To tambaya, ƙasar Iran tana da irin waɗannan gwarazan da za su iya buga wannan game ɗin? Theory ne na game. Tabbas tana da su. Kusan yau shekara 100 Allah ya albarkaci Iran da samun, ko kuma ce shekara 80, kusan dai 100 da samun Ayatollah Imam Khomeini. Ya tashi tun yana shekara 20 da wani abu yake kiran al'umma akan su zabura su san 'yanci kan, sai da ya shekara 40 yana kira, sannan 40 da wani abu, sannan al'umma suka ɗauka, aka yi juyin juya hali. Sai zamo yana da almajirai dubbai, dukkanin su gwaraza ne da ya kimtsa a gefen malaman addini, gefen malaman kimiyya, gefen malaman zamantakewa, gefen malaman abin da ya shafi gudanarwa, ko ina sai zamo an samu dubbai. To waɗannan gwarazan suna nan birjik a Iran. Shi yasa daga an share wasu sai a ga wasu taurarin sun bayyana, ana share wasu taurarin sai a ga wasu taurarin sun bayyana. Daga cikin su yanzu akwai jagoran tsaro, shugaban majalisar tsaro ta Iran, Ali Larijani, wanda gwarzo ne, babban kai, kuma wanda ya isa karo, namijin da ya isa ai karo da shi, wanda sai da Alhamna ya kimtsa shi, ya saita shi, ya gyara shi, ya kawwana shi kafin ya tafi ya bama al'ummar Iran shi. Ta gefen mutuntaka, da gefen addini, da gefen ilimi, ta ko'ina ya yi kat, ya kai ƙarshe. Gashi philosopher, gashi mathematician, masanin lissafi, gashi great great tactician, wanda ƙwararren mai tsari da zartar da strategiya, babban diplomat, masanin diplomasiya, kuma soja, kuma legislator, babban dan majalisa, ya ma zama shugaban majalisa na wurin shekara 6 ko 8, babban jurist, kuma masanin gabas da yamma, ya san sakafar gabas, ya san sakafar yamma. Wato shi Ali Larijani ta ko ina ka lalabo shi ya kai. Ga kuma zaman shi jarumi, jarumin da ya sanya da ake amfani da tsanani a lokacin tsanani, ya sanya da ake amfani da sauƙi a lokacin sauƙi, kuma falkakke faɗakakke wanda baya fargar jaji balle maki ya shammace shi. Ya ishe shi alfahari, kawun shi Ayatollah Abdullahi Jawadi Amuli ne. Wa ma adraka ma Ayatollah Abdullahi Jawadi Amuli? Malamin shi Ayatollah Said Ali Khamenei da kuma Ayatollah Abdullahi Jawadi Amuli da sauran malamai. Surukin shi Shahid Murtada Mutahhari ne. ‘Yan uwan shi Sadiq Larijani da Jawad Larijani. Wanda ya san waɗannan sunayen to zai san wane ne Ali Larijani. Wanda kuma bai san waɗannan sunayen ba ya je ya yi bincike, don babu da lokacin bayanin su, zai gano su wane ne, daga nan zai gano wane ne Ali Larijani. Babban philosopher ne, masanin Kant. In ka san Kant a yammatanci, in dai kai Kantian ne a falsafar yamma, to kaga masanin yamma. Gashi Kantian, gashi Khomeinian. Ya san Kantiyanci, ya san Kumainanci, kuma ya san falsafar musulunci in general. To shi aka ɗauko aka ɗaura ma takalifin tafiya wajen cimma manufofin Iran guda biyar ɗin da muka faɗa a cikin wannan yaƙin. Tambaya, mun ji manufofin kowa. Shin ƙasar Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wannan hanyar da suka ɗauko ta takala da rikici da yaƙi, za su iya da maganar regime change, da maganar saranda, da maganar mamaya, za su iya cimma manufofinsu a kan Iran da su ko a'a? Ga amsa daki-daki. A tarihance da sojance za mu ce a'a, har abada wannan hanyar ba za ta bari su cimma manufofinsu da suke ba. Mafarki ne suke, saboda kafin su an jarabta, an gwada, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, kuma ba a kai ga nasara ba. To tarihi ya da bai ma 'yan bayan su rahama ba, ba zai ma su rahama ba, sai dai ya maimaita kanshi. A tambayi Napoleon Bonaparte sadda ya je ya mamaye daular Sifaniya a 1808 da tunanin zai sauya wannan masarautar ya dankara ƙanin shi a sama, yaya ta kaya da shi? Asarar soja 300,000, ya dawo gida a walakance, bai ci ba. A tambayi Burtaniya a 1839 lokacin da ta mamaye Afghanistan domin ta kawar da masarautar Afghanistan, ta dankara puppet, ta dankara karenta a wannan masarautar, yaya al'umma Afghanistan suka mata da suka tashi suna gwagwarmaya?
Sojan Burtaniya ko kwara ɗaya bai fita daga Afghanistan ba, duk sheke su suka yi. A tambayi Japan a 1941 da ta buga ma ƙasar Amurka bom a Pearl Harbor domin ta sauya hukumar, ta ɗora hukumar da ita take ganin ta yi mata daidai. Yaya ta kaya? Ai hatta sirrin curewa Amurkawa da muke gani yanzu da kawano su da kankamewa su akan manufar Amurka, ai bom ɗin Pearl Harbor ne ya janyo shi. Kafin shi akwai bambanci tsakanin gabasci da yammaci, Pole, West Pole da South Pole. Me ya haɗe su suka manta da saɓanin su? Pearl Harbor, harin Pearl Harbor, harin Pearl Harbor shi ya haɗe su, wanda Japan ta kai musu. Ƙarshe sai ga harin Hiroshima da Nagasaki na mugunta da Amurka ta yi ma Japan. A taƙaice dai Japan bata cimma manufofinta ba. Da Amurka ta manta, ai a 1965 ta je ta kaddamar da Operation Rolling Thunder a arewacin Vietnam da tunanin haddasa da regime change da kuma saranda ta Vietnamawa. Me ya faru da su? Dawowar rukushin soja kusan 60,000, wanda har yanzu Amurka na jimami game da wannan rukushin da ya same su. A tambayi Tarayyar Soviet da ta shiga Afghanistan a 1979 da tunanin sauya ƙasar, da duk abin da suka yi, me ya faru? Shi dan ba ta farko ta rushewar Tarayyar Soviet kenan, tun sadda Afghanistan ta kunyata su suka fita a walakance. Daga nan USSR ta watse har yau ɗin nan. Bom ɗin Chernobyl ya karkare ne kawai. To tarihi bai yi ma waɗancan rahama ba, yanzu tarihi zai ma Isra'ila da Amurka rahama ta regime change da surrender a Iran? Har abada ba zai faru ba. Wannan misali ne kawai muka buga ga waɗanda irin za ga su sun fi son facts, sun fi son abin da yake na zahiri, waɗanda boko ya yi tasiri har suke mantawa da akwai ƙarfin gaibi. Su ne kawai muka buga misali cewa wannan abin da Amurka ke yi, su fahimci cewa ba inda zaya, domin ta ma gwada a baya bata ba, kuma wasu ƙarfin ba wanda ba su ba ta yi gwada bai ba. In muka dawo addinance kuma, Alƙur'ani ya zo muna da fahimta da darussan da ke nuna cewa a duk lokacin da wata ƙaƙƙarfar ƙasa mai ji ta isa ta zabura da ƙarfinta ta ce za ta danne wasu raunana, ta shimfiɗa musu iko, Allah ya faɗa muna mataƙar raunanan nan suka je wajen shi neman ɗauki, to bai taɓa kunyata su ba, su yake ba nasara. Kai tsaye duk ayoyin Alkur'ani suna nan birjik, amma saboda buga misali, kowa ya san me Adawa suka ce: "Man ashaddu minna quwwa." Allah ya ce sun manta cewa Allah da ya halicce shine ashaddu minhum quwwa. Allah ya gama da su. Sannan in general, don ba mu so mu ta kawo misalai haka, ayoyin ƙarshe na Suratu Ibrahim me suka ce? "Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawali." Allah ke masu tinƙaho da mulki, su waɗanda suka kafa hukumomi suke ganin ba inda za su komai za su iya ce, ba kun sha rantsewa kafin musibar nan ta sauka muku cewa ba yanzu kan ba abin da zai iya karo da mu, kuma ba za mu gushe ba, mun kahu kenan har abada? Allah yake cewa to ai wasakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al amsala. Sai Allah yake ce musu, da kuke magana malakum min zawalin, ku kalli misalan da muka buga muku a baya mana. Ba wuraren da kuka zauna ba a yi dauloli ba da suka yi irin wannan tunƙawon naku, ba mu sheke su ba, muka taimaki raunana? Misali ne muke buga muku, kuma irin shi ne zai zo muku, kuma wa ma zalika ala lahi bi azizin. Allah ya ce in ma kuna ganin kuna da wata dubara da wani wayo cewa kun kware wurin yaudara, kun tara makaman teknolojiya, kuna da makaman maganaɗisu, kuna da nukiliya, za ku iya buga ma kowace ƙasa, Allah ya ce ku tsaya ku ji. Wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Su waɗancan ɗin sun yi duk abin da za su yi na makirci da yaudara, duk da ƙarfin makircin ya isa ya girgiza duwatsu su narke su zama toka. Allah ya ce amma duk sanda suke wannan makircin, a saman tafin mu suke suna yi shi karan kanshi makircin a ƙarƙashin ikon mu yake. Shi yasa Allah yake cewa to fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusulahu. Kakka tsammaci Allah yanzu zai sauya, idan ya mana baya haka zai yi ma na yanzu. Alam nuhlikil awwalin kazalika naf'alu bil mujrimin. In kuma kace mini, idan aka ce shin asalin Iran za ta yi iya kare kanta yanzu idan aka ce faɗan nan ya wuce haka? Mun ji to, amma ita Iran ɗin yanzu za ta iya kare kanta idan faɗan nan ya wuce haka, ana maganar nukiliya? Sai mu ce maka ha, Alqur'ani ya faɗa mana ai, inna Allaha yudafi'u Anil lazina amanu. In dai magana kariya ce, to ba ta Iran bace. Allah shine ke ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Kuma inna la yuhibbu kulla khawanin kafur. Idan kuma ana maganar shin Iran za ta iya kawar da Isra'ila, tunda mun ce manufarta akwai wannan, ta kori Amurka daga yammacin Asiya, sai mu ce sosai, ai Allah ne ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Alƙawalin Allah ne cewa zai musanya waɗanda ake ganin an fi ƙarfin su, su dawo suke da iko a ƙasa. Sharaɗi guda, imani da aikin kirki, kuma akan shi suke.
Alhamdulillah.
Idan aka ce to ai an fi ƙarfin su ta makami da intelligence, ga AI, ga kaza ga kaza, sai mu ce maka ha, ai Allah shi ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi fanaj'aluhum a'immatan wa naj'aluhumul warisin wana wa numakkina lahum fil ardi. Mun ga damar yanzu mu ɗauko waɗannan da aka raunatar a cikin ƙasa, mu mai da su jagorori, mu mai da su su za su gadi ƙasar, kuma mu kafa su daram a cikin ƙasa da iyaye ɗinsu da tuwon takashin su. Sai Allah ya hana ya aiki. Haka Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u. Allah shi ke ƙarfafa wanda ya so da nasarar shi. Inna fi zalika la'ibratan li ulil albabi. A addinance kenan. To kuma a cikin addini din, idan muka shiga a falsafa da kuma theology, abu ne shafi aqida, za mu iya ganin cewa zaman Sayyid Ali Khamenei ramzi, wanda Iran tana tafiya ne akan falsafatul ramziyat, musamman duniyar Shi'a da suka yi imani da imamai 12, kuma suka yi imani da cewa yanzu haka Imam Mahdi yana cikin gaiba, da ma duniyar sunna da suka yi imani da cewa malamai bayan wucewar annabin rahama, bayan wucewar salafu salih, su ne magada annaba. Duk abin ɗaya ne, falsafatul ramziyat, ila dai bambancin hanyoyin da aka bi. Amma dai ramzi, wannan falsafar da za mu yi magana, kusan ko ina akwai ta, akwai ta a cikin sunna, akwai ta a cikin Shi'a, sai dai hanyoyi sun bambanta. Cewa wannan ƙarfin na ɓoye, zaman malamai ramzi na al'umma, inda nan ne ya kamata su koma suna wakiltar imamai da annabawa, to wannan ƙarfin ba zai taɓa faɗuwa ba. Musamman shi wannan dalilin ne yasa Sayyid Ali Khamenei ya zauna a gidan shi, saboda ai ba yana shi a matsayin shi na ramzi ne na addini, ramzi kuma na tafiya ta fahimta ta tashayyo, kamar yadda Imam Husaini, kamar yana wakiltar imamai ne, kamar yadda Imam Husaini yake a zamanin shi ramzi na addini da kuma ramzi ta tashayyo. In ka tambaye me yasa ya zauna cikin gidan shi, sai ce amsa a gurguje: neman gaggautowa da wannan nasarar da Alkur'ani ya magana ta wata hanya da makiya ba su sani ba, wanda wato ita ce hanyar amfani da falsafar shahada da sauya domin sauya scale ɗin power, mawazinul quwa, a sauya shi da shahada. Kamar yadda ita dama mutuwa gaskiya ce, kuma kowa ya mutu dama. Allah, kamar Imam Hussein a ranar Karbala yana cewa huddal mautu ala ibn adama mahaddal qiladati min ala jidil fatati. An sanya mutuwa ga kowane ɗan adam irin yadda aka budurwa ke sanya sarka a wuyanta. An ce Sayyid Ali Khamenei iyasha, wato shi gaba ɗaya ya rayu ne irin rayuwar shahidi, ita ce manufar rayuwar shi. Daga ƙarshe sai ya yi amfani da shahada domin ya rayar da manufar shi da ya rayu da ita, rayuwa akan manufa. Sannan sai ya sake rayar da manufar shi da ruhin shi ta hanyar yin shahada domin ta ci gaba. What a brilliant leader! Ya sha cewa duk sanda na kalli ƴan uwana duk sun tafi, aminai na duk sun tafi, sai in ji ina cikin kunci, ina shauƙin tafiya. Yaushe ne wannan shahada za ta zo? Yanzu tambaya dan Allah, da a ce Sayyid Ali Khamenei bai zama wannan ramzin ba, kuma ya aikatar da lalle shi ramzi din ne ta hanyar zaman shi cikin gidan shi domin ya natsar da al'ummar Iran, da wannan janyuwa da zukatan duniya ke yi zuwa gare shi yanzu bayan ya shahada da zai yi? Da ce irin rasuwa ya kawai irin rasuwar gida?
Allah ba za yi ba.
Da ba zai yi ba. Amma yanzu wannan zuƙo zukata, kuma zukatan ba su karan kansu ba su da control da kansu, sai sun je wajen shi, saboda ya kawwana kanshi a matsayin symbol ne, ya zama ramzi, kuma baya da ka iya dama kai in ka ga ramzi dole sai dai ka bi ramzi. Idan mutum yana son ya gane amsar tambayar da muka yi na me yasa ya zauna a cikin gidan shi, in amsar muka bayar bai ba da kyau, to ya dibi abin da ya faru shekara 1300 da wani abu da suka wuce a filin Karbala, zai samu ansar. Idan bai san cewa Mutuwa wato ita ce ya tambayi kanshi me yasa Imam Hussein ya fita ya je Karbala bayan ya san akwai matsala, kuma da zai tafi sai tafi da iyalan shi. Zai yi kashe to ai kila bai sani ba a sanda ya fita, to da ya sani a saman hanya me yasa bai juya ba? Kuma me yasa da aka ce yayi saranda, kamar yadda aka ce sai da alhamdu yayi saranda, bai zaɓi yayi saranda ba, sai ce muwajaha? Yake cewa ya Rabbi, in dai addinin ka ba zai wandu ba zuba sai da kashe ni da kashe iyalina, ya Allah na yarda, ya ku takuba ku kama ni, ya ku masu ku rake ni, ku soke ni, ya ku dawaki ku tattaka ni. Me yasa ya zaɓi a kashe kusan dukkan zuriyar shi da ta iyalan Imam Hassan da ta iyalan mahaifin shi Imam Ali da sauran zuriyar Banu Hashim gabaki ɗaya a irin wannan sifar a wannan filin na Karbala, yake saura saranda, yake sallamawa? Me yake son cimmawa ne a wannan falalan dajin? Sannan wane saƙo yake son isarwa? Sannan shin saƙon ya isa a daidai yadda yake so? Amsa shi ne Imam Hussein ya haka ne domin wanzar da addini a lokacin da shedanu ke son gamawa da addini, domin kawar da daulolin danniya a lokacin da suka mamaye duniya, suke ƙoƙarin su ga bayan addini, suka hana kowa walwala, domin ya tayar da musulmai daga bacci, su san yancin su, su san ciwon kansu, kamar yadda irin yanzu yadda duniyar musulunci take. Shine shi ma sai da alhamdulillah yayi domin wanzar da mutunci na gidan da yake wakilta, gidan Annabin Rahama. Shi ma haka sai da alhamdulillah da kuma kujerar da yake halitta, da kuma fikirar da ya imani da ita, da kuma sakafa da al'adu da izza ta jarumtaka irin ta rujula wadda ya imani da ita domin ta wanzu. Wannan shine sirrin kuma shine saƙon a dunkule. Kuma yadda wautar Yazidu ta ingiza shi Imam Hussein ya haka kadda mafarkin shi ya yi nasara, haka gaulanci da wautan mahaukacin kare da emotion ɗin da ke cikin Isra'ila da haukarsu ta ethnocentrism ta ingiza su yanzu suka shahararta da sai da alhamdulillah ga yanzu zai haka kada mafarkin shi kamar yadda kakan shi Imam Hussein yayi. Kuma shikenan mawazinul quwwa yanzu kan sun sauya, scale of power ya riga ya sauya a yankin yammacin Asiya da wannan abin da ya faru. Ko da za a babbake Iran da wuta sau 1000, a share Iraniyawa ƙari ƙaƙaf, wanda mustahil, amma ko da haka za ta faru, to mafarkin Sayyid Alhamna'i a wannan yankin na hana Isra'ila ta zama greater da kawar da ita da korar Amurka a wannan yankin ya riga ya wakana, ya riga ya haƙaƙa. Lokaci kawai ya rage, kuma nan kaɗan an ƙare an gama. Yadda Imam Hussein ya wanzar da addini tun a Karbala aka gama, ya naɗe daular Banu Umayya, ya naɗe daular Sufyanawa, ya naɗe daular Marwanawa, ya naɗe Abbasawa da dukkan daular da aka yi addini ga yana tafiya har yanzu ya kawo muna. Haka shi ma sai da alhamna iya yi a wannan yankin na yammacin Asiya. Kuma yanzu ga wannan jinin nashi, dube da yake zaburar da raunana suna gane ina aka nufa. Da ba wanda ya damu da ina aka nufa, yanzu kowa ya gane ina aka nufa. Tambaya, shin mahaukacin kare zai kwashi asara a wannan yaƙin? Saboda mun je yana ta barazana cewa kwanakin nan zai fito da ƙarfi, zai daki Iran, zai kaza. Haka shi ma Netanyahu suna ta barazana, musamman yau da gobe da jibi, da yake suna amfani da irin lissafe-lissafen su na tsafi, suna ganin cewa daren yau wai daren wankan jini da wata zai yi. Haka suke ce mai, wai daren wankan jini ga wata zai yi. Daga wannan daren to za su kawar da za su yi mummunan harin da zai kawar da kowa a Iran, haka suke gani. To sai mu to shin za su yi nasara? Sai mu ce to kamar yadda muka faɗa, a alƙur'anance, a tarihance, a sojance, a siyasance, a falsafance, asara ce, asara ce za su yi, tabbas sai sun yi hasara, babu makawa. Amma a gaulance, a wautance, a haukatance irin haukan mahaukacin kare, a mugunce irin muguntar Isra'ila da karen Isra'ila Netanyahu, za mu iya cewa su suna ganin cewa za su yi nasara. Sai dai sai mu ce musu wa qad makaru makaran, kamar da Allah ya ce wa makarna makara. Kuma sai mu ce musu nasrun minallahi wa fathun qarib, idza jaa nasrullahi wal fatah. Ita ce za ta yi saidara, ita ce za ta yi iko akan gaulanci da wauta da hauka da keta da makircin 'yan bautar Ba'al da makircin tarayyar gamayyar sojojin Epstein da izinin Allah.
Izinin Allah ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.